Shin wane ne ya bar kyakkyawan jariri haka a bakin kogi? Sarauniya Adama kullum tana zama bakin kogi domin samun natsuwa a zuciyarta. Wurin ne kaɗai take samun zuciyarta ke samun sauƙi idan damuwa ta mamaye zuciyarta. Musamman idan fada ya cika da hayaniya, ba ta iya zama a cikinsa. Sai dai kawai ta zo wannan wurin ta zauna domin samun natsuwa. Sai dai a wannan lokacin, Adama tana ɗauke da ciki mai girma, wata 9 cif-cif, wanda zai iya fitowa a kowane lokaci. Tana zaune a kan wani babban dutse da ke bakin kogi tana kallon yadda ruwa yake wucewa hankali kwance. Sai kawai ba tare da ta shirya ba ta ji wani irin azababben ciwon mara ya murɗe mata cikinta. Nan take ta durƙusa a wurin tana faɗin cewa, "Na shiga uku," tana faman ɗaga murya tana neman ɗaukin wanda zai taimake ta. Gashi bata zo da kowa ba, bata zo da wani dogari da yake tsare ta ba. Ta yi kuka, ta yi ihu da dukkan ƙarfinta, ƙarfinta duk ya gama ƙarewa, ihunta duk ya gama karaɗe bakin kogi. Numfashinta duk ya gama ƙarewa, da ƙyar kawai take fusgar shi azaba kamar ana ƙona ta. Ta kasa daurewa, ta zube a ƙasa tana kuka tana gunji tana ƙara riƙe cikinta. Tufafinta duk sun jiƙe da zufa, hannunta na riƙe da ƙasan cikinta. A nan bakin kogi Sarauniya Adama ta haifi jariri, ɗa namiji. Jikinta yana rawa sosai, ba ta da wani ƙarfin motsi, amma a hakan ta buɗe idonta a hankali ta kalli wannan jaririn da ta haifa. Ta zata in ta gan shi za ta yi farin ciki, amma daga ganin wannan jaririn gabanta ya faɗi, zuciyarta ya buga, numfashinta ya tsaya cak sakamakon ganin kalar fatan da jaririn ya zo da shi. Ita ta kasance baƙar fata ne, mijinta kuma baƙi ne, to ta yaya ta haifi jariri fari tas mai kama da Turawa? Nan ta sake lumshe idonta ta buɗe saboda kawai gani take kamar idonta gizo yake mata, wannan ba jaririnta ba ne, amma hakan bai canza komai ba. Ta kalli fatar jikinta mai duhu da mai launi, ta kuma sake duba fatan jaririn. Ita dai ta san cewa bai taɓa kusantan wani ba bayan mijinta. Sarki Ayuba mutum ne mai girman kai, mai iko, wanda ake jin tsoronsa a faɗin ƙasar. Baya da haƙuri kuma ba shi da tausayi. Idan ya ga wannan jariri, ba zai taɓa yarda cewa ɗansu ba ne, ba ma zai jira ta yi masa bayani ba, zai zarge ta da aikata zina. Ƙarshe ma zai iya hukunta ta sannan ya kashe jaririn don ba tausayi ne da shi ba. Ta miƙe tsaye a hankali wanda har yanzu jikinta babu ƙarfi, tufafinta duk sun ɓaci, idonta kuwa cike yake da kumburin kuka, amma ta san dole ne fa ta yanke shawara. Gashi ruwa na ci gaba da gudu a gefe, hannunta na rawa ta ɗaura jaririn a farin zani ta zo dab da bakin kogi ta ajiye wannan jaririn. Ta ce, "Ina cikin baƙin ciki, amma babu yanda zan yi, dole ne in ajiye ka in tafi in bar ka a nan wurin." Ta ajiye wannan jaririn a saman ruwa. Jariri ya fara iyo a hankali, hannunsa na motsi, kukansa mai rauni yana cika sararin samaniya. Amma Adama bata juya ba, bata iya kallonsa ba, hawaye ne kawai ke kwarara a idanuwanta. Ta tsaya tana numfashi da ƙyar sannan ta share ta juya ta ci gaba da tafiya abinta. Ba za ta iya komawa fada ba ba tare da ciki ko kuma jariri ba. Dole ne ta gaggauta tafiya mai nisa sosai har zuwa wani gefen ƙasarsu. Ta je wani gidan marayu wanda ba kowa ne ya santa ba. Wata tsohuwa ce ta zo ta buɗe mata ƙofa. Idonta cike da mamaki da kuma natsuwa tare da tambayoyi a cikinta. Sarauniya Adama ta zube a ƙasa tana roƙonta ta ce, "Don Allah ina buƙatan jariri mai fata mai launin baƙi. Zan baki dukkan abin da kike so, amma don Allah kar ki faɗa ma kowa wannan sirrin har abada." Wannan tsohuwar bata ce mata komai ba, ta kalle ta na ɗan lokaci sannan ta juya ta shiga ciki. Bayan 'yan mintuna sai gashi ta dawo da wani jariri namiji mai lafiyayyen jiki mai fata mai duhu yana motsi. An nannaɗe shi cikin abin goyo ta miƙa ma Adama. Sarauniya Adama ta sa hannu ta karɓi wannan jaririn ta ce mata na gode sosai sannan ta juya ta tafi da sauri. Ta shigo fada hannunta ɗauke da jariri. Masu gadi suka yi ihu cikin murna, sarauniya ta haihu. Ganguna suka fara dokawa, Sarki Ayuba kuwa ya fito da kayan sarauta yana tafiyan taƙama.
Ya karɓi wannan jaririn namijin ya ɗaga shi sama yana cewa, "An samu sabon yarima na Orita." Suka sa masa suna, kowa ya yi farin ciki, amma Sarauniya Adama tana tsaye a gefe, zuciyarta cike da damuwa. Ta bar jaririnta a bakin kogi ta tafi, amma tunaninsa bai bar zuciyarta ba. Wani abu ne ya faru mai ban mamaki. Jariri ne fari wanda aka lulluɓe sa cikin zani mai laushi. Yana iyo yana kuka, muryarsa mai rauni amma cike da baƙin ciki. Jikinsa ya fara nutsewa a hankali cikin zurfin ruwa. A daidai lokacin da zai ɓace ne wata halitta ta bayyana cikin ruwa, ta tashi daga sama kamar aljana mai dogon gashi, idanunta farare ƙalƙal, fatar tana sheƙi, wutsiyarta kalar na kifi. Ita ce Sarauniya Murja, mai mulkin sarautar matan kogi. Ta hango jariri na nutsewa, ta nufe shi da gaggawa ta kama shi. Daidai lokacin ta ɗauke shi a ƙirjinta tana kallon shi ta kewaye fuskan shi. Wai wa ya bar yaro kamar haka? Ta furta ta ce, "Gashi yaro mai kyau." Sarauniya Murja ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu kai ma ka zama ɗaya daga cikin ahalinmu." Ta ce a hankali ta kalli jaririn, jikinsa yana sheƙi a cikin hannunta, ta yi murmushi ta ce, "Zan kira ka da suna Fadil." Daga lokacin da ta nutse cikin ruwa da ita da Fadil a hannunta, saboda a tunaninta ta ce sun samu wani sabon yarima da zai shiga sarautar cikin ruwa. Shekara 15 suka wuce, masarautar Orita na cike da ƙarfin izza da kuma dukiya. Ƙasar na cikin zaman lafiya, amma ba komai ba ne yake tafiya daidai. Sarauniya Adama ce ke tafiya a cikin fada tattare da natsuwa tana murmushi. Ta zauna kusa da sarki kamar komai lafiya, amma cikin zuciyarta tuni ta yadda wannan jaririn nata bata sake samun natsuwa ba. Saboda a duk lokacin da ta kalli wannan yaron ta anso shi gidan marayu, zuciyarta baya samun natsuwa. Wata zuciyar kan ce mata, "Wannan fa ba yaron da kika haifa ba ne." Sai ta yi shiru kawai ta murmusa, amma zuciyarta yana cike da damuwa. Yarima ya girma, dogo ne mai cike da ƙarfin izza da alfahari, kamar dai Sarki Ayuba wanda ya riƙe shi. Amma kuma ba shi ma baya ganin kiman kowa, kuma baya jin shakkan kowa, sannan ba shi da tausayi. A can ɓangaren kuwa Fadil ya zama saurayi ya girma. Yaron da sarauniya ta bari a bakin kogi ya zama wani abin mamaki. Sarauniya Murja mai mulkin matan kogi ta raine shi tamkar ɗanta, ya tashi cikin ƙauna da kulawa. Tun lokacin da ta zo da shi cikin wannan ruwa, aniyar ‘yarta ta kasance kusa da shi tun daga ranar da ya iso. Tana kula da shi, tana wasa da shi, sannan tana koya masa al'adunsu na cikin ruwa. Fadil ya bambanta tun daga farko, fatar jikinsa har yanzu na nan da haskensa da kuma wutsiyarsa mai sheƙi a cikin ruwa. A ɓangaren masarautar Ayuba kuwa, yana cikin damuwa, ko da yana jin ƙaunar wannan yaro kamar ɗan da ya haifa. Amma akwai wata buƙata da ke cin zuciyarsa, wanda har yanzu bata gushe ba. Duk lokacin da ya kalli takardun tarihi a zuciyarsa tana ƙara yin nauyi. A cikin takardun tarihin akwai wani rubuce-rubucen masarauta da aka ce duk bayan shekara 100 za a haifi wani yaro mai fata mai fari mai haske, wanda Ubangiji ya aiko shi domin kawo zaman lafiya da kuma albarka. Amma sai ga shi har yanzu yaron bai bayyana ba, kuma shekaru 100 sun riga sun cika. Sarki Ayuba na zaune a kan kujerar dutse a harabar fada wata rana da yamma. Sarauniya Adama ta hango shi yana zaune shi kaɗai, ta nufo shi a hankali ta ce, "Mai martaba," cikin sanyin murya, "me ke damunka? Ɗa ɗaya bai ishe mu ba ne?" Ya ce mata, "Ya ishe mu," yana murmushi, "amma dai ina jiran wani ɗan." Zuciyar Adama ne ta buga da ƙarfi, tana ƙoƙarin kawar da damuwan da ke cikin ranta, ta tambaye shi, "Shin waye wanda kake jira?" Sarki ya tsuke fuska ya ce, "Wannan ba abin da ya shafe ki ba ne, ba kuma abin da ya kamata mace ta tambaya ba ne." Washegari da safe sarki ya tafi ya kira boka ya ce masa, "Shekaru fiye da 100 sun wuce, shin ina wannan ɗan da aka ce za a haifa? Me ke faruwa ne har yanzu ba a haife shi ba ne?"